Labaran kwamishinan lafiya ne yanzu mu ya kawo shi, ya kawo shi ofis ɗinsa, ya kitse shi, ba irin wulaƙancin da bai ba. Billahi na zuwa na gama sau da mutum kari da gobe ya ci mutunci wasu wulaƙanci kawai saboda burge gwamnatin Ganduje a wannan lokaci. A kowane suka yi ɓarna, suka yi fasa kana ta ji buhu ya gayyace su sanda Ganduje ta kai ganiyarsa a kowane ɓarnar da aka yi daga ciyamomi na local gama har zuwa farfasar na gwamnati a kowane kijikan mu ya gayyata a zuwan gwamnatin Abba Kabir Yusuf wanda kuma sai ya kawo ta. Ai an yi ɓarna na gaya ma ga standard da aka yi na ɓangaren ofishin sakataren gwamnati, ɓangaren wanda chief of staff, ɓangaren kwamishinoni da aka kama da MDs da farfasar na gwamnati a kowace buhu yake wuma ƙarya yake wallahi. Allah ya kawo sabon gwamnati ba sai ka ji kororo, sai ka ji fallasa, sai ka ji tonon asiri. Wa dinga tonon asirin gwamna Ganduje? Ya ce da bayan ka tafa shekara ya yi gilafu na hanyar tsawa ciki tun wa dinga wannan kororo ya dinga fara da sa wulaƙanta Ganduje da yake Ganduje ya da kyakkyawan ikilasi. Allah ya ji da lamarinsa ba wulaƙanta Ganduje sa ka zai kama mu ana wulaƙanta shi da azumi ma an kama mu an sa shi a keji an kai shi kurkuku. Yanzu wannan mu a shi ne mai gaskiya, a shi ne mai amana, a shi ne mutanen da Kano za su yarda da shi su ba shi wilayar su. Kai mana Aliyu kawai ɗan fadanci ne, ɗan tumasanci ne, ya ce wai sai ɗan tumasanci shi ne ɗan tumasanci, ɗan gambara, ɗan ma'abba. A har yanzu a zai bala da ba wasu abba ai ana yi an yi kuma da ya sa bai da kira kuka kuna ba sai ya kamata a kan gwamnati masu na Ganduje. Duk mutumin da zai haɗa kai da mutumin lokacin shekara 43 ya yi ku ɓata ku yi firamare ku uwa ka ubanka. Billahi azim la ilaha illa huwa girma ko Allah ba musu yake ba ne ba kuma in kai da wannan shawarar to ba kawai kanka adalci ba kuma kai ba adali ba ne. Wannan shine magana ta doron gaskiya saboda kai ne da madafun iko a yau. Ina jan hankali ga yan uwa na ɗan siyasa, ya kamata mu zama masu tuna halarci da riƙe alƙawari. Na ji tsohon shugaban anti-corruption, na ga mutum na interview da shi ya cewa ƙungiyar Kwankwasiya ƙungiya ce ta secret society. To a inda secret society ce ƙungiyar Kwankwasiya, kai ma kana cikin ta, kai ma ƙungiyar matsafa. In ke Kwankwasiya ƙungiyar matsafa ce, ni kai ma ɗan ƙungiyar matsafa ne. Wa kai ka gidan Kwankwaso Abuja ya sa ma dan hula? Baka san ƙungiyar matsafa ba ce, dole sai mun baka san waye wane ne kai. Sai ka gama amfani da mutum da lokacin mutuncin mutane kana cewa ba ka cin mutunci. Yanzu abin da kawai Abdullahi Umar Ganduje mai kamar ba mutumin da ka zo ka tozarta ka wulaƙanta shi kamar Ganduje, ba mutumin da ya ma riga ya ma sutura ya canza ma rayuwarka kamar Abdullahi Umar Ganduje, amma shi ka zo ka ga a ƙas kai mu ai baka da ra'ayi a yi amfani da kai a ci zarafin mutane. An yi amfani da kai an ci zarafin mai martaba sarkin Kano su Lafiya su bisi ba kai ba ne muhim nan. An yi amfani da kai ka ci mutuncin sarkin Kano Aminu Ado, ba kai ba ne muhim nan ko ba kai ba ne da ya shigo Kwankwasiya, Kwankwaso ya tabbatar da gwamnatin Abba Kabir da buhu ya shigo ike rawa kafa. Wani irin cin mutunci na gaba yan Gandujiya ba ka ci ɗan Kwankwasiya ɗaya da ya ci mutuncin sanda ake daɗi tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Ai akwai mutakala a gwamnatin Abba da aka yi ba ɗaya ba biyu ba uku ba, kai ka sani, ni na sani, duniya ba na sani. Sannan aka kama mutane da hankali badakalar shinkafa da fada shugaban kasa ta aiko a raba, aka tsohon sakataren wuce din yaran suka dinga jujjuyewa, wani mataki mu ya ɗauka. Sagaji da aka kawo shinkafa a gurinsa a gidansa, aka kama shinkafa aka rinka kwararo, wani mataki mu ya ɗauka? Mana Aliyu kar mu wani mai da mutanen Kano gidajen su abin da
Kamar za mu ɗauka ganin cewar waccan kalaman da ya faɗa ya kawo sadara ta kundin tsarin mulkin Najeriya na cewar ita waccan ƙungiya ta Kwankwasiya ƙungiya ce ta asiri.
To a ka da shi ba ya ci, ai shi ma dan Kwankwasiya da saboda ya sa jan hula.
To ai kuma ya ce ne saboda rigimar
siyasa.
Ya ce saboda rigimar siyasa a 2023 shi yasa aka yi masa dole ya sa wannan hular, ba wai dan yana so ba wannan lokaci.
Mala Ali, azumi na baki na, billahi allazi la ilaha illa huwa, hadirin ɗan musulmi mutum da yake ba da wani abu katiri kuma da hasada da bakin ciki ba da cewa ba ya a Rimin Gado, amma saboda bai samu damar da ya tsaya takarar ciyaman a Rimin Gado ba, ya kai karar kantomomi ta yi kantoma a jihar Kano. Ana ji ana gani aka gwamnatin shekaru ta faɗi, ya ƙara dawowa, aka ƙara zuwa aka ba shi dama, wai shi ne ɗan takarar sanata ne kawai saboda ya tsoron da abu wannan Bello ya gwarzo sun zo sun haɗa wata jam'iyya ta ƙarya ta yaudara ta yan baƙin ciki ta ma'asada ko ta kalmar ta ne mara ne ko duk mutane ta sun mata wannan an shi ne mutum da zai zo ya magana wai Kwankwaso ko wani Kwankwaso ya su ba shi amsa.
Shi
Mutumin da ya Kwankwaso a wannan kadamin an baka zaga ba wai Kwankwaso ka zaga ba. Duk mutumin da kuma ya soyayya Kwankwaso ne ya sa zaga Abba, to Kwankwaso ka.
Zaga ba Abba ba.
Baba ya bayyana cewar shi bai taɓa cin mutuncin wasu daga cikin jagororin al'ummar jihar Kano ba, illa shi yana kalubalantar policy ko kuma tsarin da suka zo da shi wanda ya saba da kundin tsari, kuma yake ganin cewa ya cutar da al'umma.
Ga shi na baka tarihi akan mai martaba sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ke zuba ga ma. Ga shi na baka tarihi akan sarkin Kano Aminu Ado. Ai wayan nan ba 'yan siyasa bane. Ai shi sai da baka misali, ban ma ga kowa 'yan siyasa ba. Akwai Abubakar Labaran kwamishinan lafiya ne yanzu, mu ya kawo shi, ya kawo shi ofis ɗinsa, ya kitse shi ba irin wulaƙancin da bai ba. Ko sun baka da wannan tarihi, billahi na zuwa na gama sau lautin kari da kuma ya mutunci wasu wulaƙanci kawai saboda burge gwamnatin Ganduje a wannan lokacin.
Ya ba misali doka ce take aiki ba, idan mutum ya yi laifi a matsayin ita hukumarsa tana da hurumin ta yi aiki domin ta tabbatar da gaskiya, shi yasa yake shiga yake waɗannan abubuwa.
Gwamnatin Ganduje sanda aka ana gwamna Ganduje ya gama gwamnatinsa, aka ƙone suke ɓarna suke fata kana ta ji buhu ya gayyace su sanda Ganduje ta kan ganiyarsa, aka ƙone ɓarnar da aka yi daga ciyamomi na local gama har zuwa farfasar na gwamnati. A kowace kaji kan mu ya gayyata a zuwan gwamnatin Abba Kabir Yusuf wanda kuma sai ya kawo ta. Ai an yi ɓarna na gaya ma ga standard da aka yi na ɓangaren ofishin sakataren gwamnati, ɓangaren wanda chief of staff, ɓangaren kwamishinoni da aka kama da MDs da farfasar na gwamnati. A kowace buhu yake kuma ƙarya yake wallahi. Ya za a burge kawai mai mulki a zamanin da yake kan gawansa? Ai ba mai aƙida ba ne. In yi aƙida kamar mu wanda muna cikin system ɗin, in kai ba daidai za mu rubuta da mutum kai ya kace ba kai daidai ba. Duk mulkin da za mu ce ba mai zama wannan ba daidai ba, ba ke maka yin ba a 2019 da Ganduje da bai ci zaɓe ba. Waye mun faɗa duk duniyar ne ce Ganduje da bai ci zaɓe ba? Ba ni ba ne, ban san gani ba, ban san kuɗi ba, ban san gwamnati ba. Kwana biyu an da su zai iya maganar mu ƙarya yake nan farga yake wai abu ya gina shi a cikin kwamishinan da aka yi cikin ɗin su ya ga a mai kwamishina ya shiga cikin gwamnatin abu ya bagale abu yi abu ya samu abin da yake so ya samu kawai. Kai da kara da ƙarya yake wallahi. Muna da yawancin rai Allah ya sa sabon gwamnati ba sai ka ji kororo, sai ka ji fallasa, sai ka ji tonon asiri. Wa dinga tonon asirin gwamna Ganduje? Ya ce da bayan ka tafa shekara ya yi gilafin na hanyar zawa ciki tun wa dinga wannan kororo ya dinga fara da sa wulaƙanta Ganduje da yake Ganduje yana da kyakkyawan ikilasi. Allah ya ji da lamarinsa, ba wulaƙanta Ganduje sa ga zai kama mu ana wulaƙanta shi da azumi ma an kama mu an sa shi a keji an kai shi kurkuku. Ya zama wannan mu a shi ne mai gaskiya, a shi ne mai amana, a shi ne mutanen da Kano za su yarda da shi su ba shi wilayar su. Kai ma na Aliyu kawai ɗan fadanci ne, ɗan tumasanci ne. Ya ce wai sai ɗan tumasanci shi ne ɗan tumasanci, ɗan gambara, ɗan ma'abba, ɗan daɗin gwamnati. A har yanzu ba zai kula da ba wasu ba. Ai ana yi an yi kuma da ya sa bai kira kuka kuna ba sai ya kamata a kan gwamnati suna ganin mun kaunace ka lokacin da banka da abin da zaka bayar. Yau dan yanzu mun zo mun sauke da gaskiya mun ga ba dan da gyara na ran da zatin Allah irin su mu shi suke ƙaramin na dama ba masu ƙaunar ka ba ne. Duk mutumin da zai haɗa ka da mutumin lokacin shekara 43 ya yi ku ɓata ku yi faran ku yi waƙa ubanka billahi azim la ilaha illa huwa girma ko Allah ba musu ka ba ne ba. Kuma in kai da wannan shawarar to ba kawai kanka adalci ba, kuma kai ba adali ba ne. Wannan shine magana ta doron gaskiya, saboda kai ne da madafun iko a yau. Shi ta kowa na ka ne kare da doki duk naka ne ka tsaya kai nazari da hankali. Shekara 63 da kai a duniya ba a so Allah ya baka kai ba. Shekara sai da aka baka yi ka san fari ka san baki, ka yi nazari ka ci za ka hora da girma gwamna a hattara.